الإسلام والدين بأهل السنة، والصلاة والسلام على رسول الله الأمين وعلى آله وأصحابه ومن تمسك بسنته أو اقتدى بهديه إلى الجزاء. أما بعد، ‘yan uwa waɗanda suke saurarena da kuma kallona a daidai wannan lokaci, ine musu gaisuwa irin ta addinin Musulunci, tahiyatan min indillahi mubarakatan tayyiba, wa hiya assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. A wannan daren muna 7 ne ga watan Zulhijja, hijira ta babba ɗan babba farin jaka da annabin mu Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wa sallam 1446, wanda ya daidai da 3 ga watan 6 shekara 2025. A zuwa ga wakilin arna, wanda wannan shine sunan da ya dace da shi wajen ruguje addinin Musulunci, shine wato Masussuka. Za ku yi mamaki ƙwarar gasken gaske, za ku ga wasu maganganun shi sukan yi kamanceceniya da maganganun wancan faston da ake kiran shi Fasto Muhammad Muhammad, ko kuma shi ya ba da idea ga fastocin yadda za su ci gaba da yaƙar addini. Wani abin ma shi yake faɗa cewa da sun san abin da ke cikin littattafan da kaza ya zama kaza. Amma asali ina so ne in yi magana akan azumin Arfa da ake ranar 9 ga wata. Kowa ya sani muna yanzu goman farko na watan Zulhijja, wanda a addinin 'yan Kala Kato ka ce ma akwai wani wata sunansa Zulhijja ƙarya ce, tunda dai Allah bai kira shi a Ƙur'ani ba. A Ƙur'ani gabaki ɗaya sunan watan da ake da shi kawai shine shahru Ramadan. Maganan abin da Allah ya faɗa cewa alhajju ashhurun ma'lumat, watannin aikin hajji sanannu ne, ya fara daga Shawwal, Zulqa'da, Zulhijja. Wannan a gurin 'yan Kala Kato ƙarya ce, maganar banza ce. In kuma akwai inda Allah subhanahu wa ta'ala ya ambaci wani wata mai suna Zulhijja, Shawwal ko Zulqa'da ko Zulhijja, to muna jiran wannan aya a Ƙur'ani a kawo mana ita. Dalilin ka na yadda cewa akwai wa'annan sunayen, cewa akwai wani wata sunansa wannan Shawwal da Zulqa'da da Zulhijja, shine dalilin mu na yadda da hadisan manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. Amma bari in fara sa wani abu wanda yake na ban mamaki ne, in na saka sai in zo sai in ba da amsa akan wani abu da ya na shirme wanda shi yake ganin kaman ilimi ne, kuma wancan shi ma ɗin ya faɗi irin wannan abin da shi ya faɗa, wanda da shi nake so in fara kafin in zo magana akan abin da ya shafi a maganar wannan wa yake da suna maganan azumin Arfa. Bari mu saka wannan tukunna don ku fahimci.
Ka san 'yan littattafai su suna da su mahu aljannar su ta hadisi, ita ce wadda zaka ji ana cewa aljanna irin ta Allah. Ka san 'yan littattafai su suna da su mahu aljannar su ta hadisi, ita ce wadda zaka ji ana cewa za a ba mutum 'yan mata 70,000. Kai yanzu saboda Allah in ba kana
Kaga ba wani hadisi da ya zo ingantacce wanda ya tabbata daga faɗa da isnadi cewa za a ba mutum a aljanna 'yan mata 70,000.
mahaukaci ba za ka
Kasancewar a samu hadisi a ce bai inganta ba ta fuskar isnadi, wannan bai kora cewa kuma a samu wato wanda ya tabbata, kamar yadda samun mutanen banza a cikin mutane bai kora samuwar mutanen kirki. In ka ce a'a saboda ana samun mutanen banza a cikin mutane, to gaba ɗaya ma mutane ba su da amfani a kashe su. Kaga magana ce wannan ba ta hankali ba. Kamar yadda samun kuɗin jabu bai kore cewa kuma akwai kuɗin da yake na gaske ne. Bal ma hasali abin da malamai suke cewa wa bigiddiha ta tamayyazu ashiya'u. Na farko dai hadisi wanda ya zo da sanadi ingantacce ta hanyar da Ƙur'ani ya bayar da Ƙa'ida wacce za a karɓi labari da sunan addini, ba wani hadisi da zai nuna cewa za a ba mutum 'yan mata 70,000. Amma shin Ƙur'ani ya yi ishara cewa, amma ku bari ku ji kiyasin da ya da haukar da ya barin dawo da shi.
Littattafai su suna da su mahu aljannar su ta hadisi. Ita ce wadda zaka ji ana cewa za a ba mutum yan mata 70,000. Kai yanzu saboda Allah, in ba kana mahaukaci ba, za ka yi da mata 70,000?
Kaji, sai ce in ba kana mahaukaci ba, za ka yi da mata 70,000? Amma cikin ayoyin da za mu kawo, ya manta cewa akwai maganan giya a aljanna, a lokacin da shan giya a duniya haramun ne da nassin Ƙur'ani. Kenan in mun ɗauki wannan kiyasin, ba wanda zai sha giya a aljanna sai mahaukaci. Sannan bai dace ba abin da Allah ya haramta a duniya sannan kuma ya zama halal a lahira. In ya zama haka, in ko haka ne, to daga nan za ka gane cewa maganar lahira ta sha bamban da maganar duniya. Amma bari mu ji shi ku.
Me za ka yi da su? An ce ma aljanna hauka ne ake wurin.
To kaji, amma ya manta cewa aljanna, kamar yadda Ƙur'ani za mu zo mu kawo ayoyi, akwai maganan giya a aljanna, a lokacin da kowa ya san giya ta duniya da an faɗe ta abin da hankalin mutane ke zuwa kansa sha ake a yi tambele. Shi yasa wancan ta lahiran Allah ya kore. To yadda ka yadda shan giya a duniya ba daidai ba ne, amma a lahira daidai ne. To ai alga ta malam, ba a kiyasin ita duniya da lahira ta fuskar abin da za a yi a nan da abin da za a can. Allah ya ce wa fiha ma tashtahi anfusuhum, a cikin aljanna akwai duk abin da rai ke so. Idan ɗan aljanna yana son mata sama da haka ma a lahira, ma dama yana buƙata, Allah zai mai haka. Amma bari ku ji.
Wai za a ba mutum mata 70,000. Ka ga mutum dattijo mai hankali a ido cikin masallaci yana bayani cewa to za a ba mutum yan mata dubu. Ba wannan magana a Qur'ani, malam. Ka ji fitinan ne.
Kaji, sai ce kaji jarababbe, wai ba wannan maganin a Qur'ani, kaji jarababbe. Amma shin akwai magana za a sha giya a aljanna ko babu da nassin Qur'ani? Za mu ji. Sannan a duniya mata misali huɗu aka ce aura, in ma baka yadda da Qur'ani ba da hadisin manzon Allah da ijma'in malamai, muƙaddara yadda suke fassara waccan ayi wasu daga cikin su masana biyu, wasu lasa uku, kaga biyar, a huɗu, kaga nawa?
Qur'ani
Tara. In an ƙara fa in kuntum Allah ta'dilu fawahidatan, kaga ɗaya, 10. To muƙaddara mutum ya auri mata 10 a wancan fassarar ya tafi lahira, bayan matansa na duniya da ya aura, za a bashi wasu matan a aljanna ko ba za a bashi ba? Idan aka haɗa mai da matansa na duniya a nan da matansa na lahira, kaga adadin ba ma yadda za ka yi ka saba da adadin da ɗan adam zai zauna da shi a duniya.
Bai ce ma
Amma bari
za ka zauna gwamro a aljanna ba, amma labarin mata 70,000 ƙarya ne, babu wannan labarin.
To kaga abin da muka ce, a ce an ruwaito daban, ya tabbata kuma daban. Shine dalilin da yasa Allah ya ce ya ayyuhal ladina amanu in ja'akum fasiqun binaba'in fatabayyanu, a binciki ya abu yake. Su wannan kun ji. To wannan na fara da shi ne don ku fahimci daƙiƙancin mutumin nan. Farko tukunna, abin da ya shafi mata, akwai wanda Allah ya ajiye a lahira, amma fa babu inda Qur'ani ya ce su kuma mata akwai wasu mazaje da aka yi musu tanadi da za a ba su a aljanna, kamar yadda su mazan za a ba su mata aljanna. Kaga da irin yadda suke auna addini ne, to sai a zo a ce to gaba ɗaya ma Allah ya yi zalunci, dan me su mata maza a lahira a ba su wasu matan, amma su mazan matan ba za a ba su wasu maza ba? An fahimci yadda ka'idar take? To bari mu faro abin da Allah ya faɗa na matan aljanna. Allah Maɗaukakin sarki farko ya ce inna lil muttaqina mafaza, kaga hada'ika wa a'naba, sai ya ce wa kawa'ib atraba. Me al kawa'ib? Sune al fatiyatu sagiratu allawati taka'abat asda'uhunna, wato matar da take nonanta a tsaye wanda bai faɗuwa bayan ƙarancin shekaru da take da shi. Shin matan duniya haka suke? Nonon na faɗuwa ko bai faɗuwa? Sannan Allah subhanahu wata'ala ya ƙara faɗa cewa wa hurun in, sai ce ka amsalin lu'lu'il maknun. Kaga da matar da idan ta yi fari, farin ya zama fari sal, Sai baki ratsa cikin fari. In ba a gane ba, sai Allah ya ce ka amsalul lu'lu'u, kamar diamond ne wanda yana rufe aka buɗe shi. Sannan Allah ya ƙara faɗa cewa inna ansha'nahunna insha'a, sai ce faja'alnahunna abakara urban atraba. Urban su ne muhabbabatun ila azwajihinna, matan da suke ababan so zuwa ga mazajensu. Atraban kuma shine fi sinnin mutaqaribatin ziyadatin fil iyas fil inasi, wayanda suke tsare kun juna ta fuskar shekaru. Sannan Allah ya faɗi cewa indahum qasiratut tarfi atrab ka annahunna bayda'un maknun, yana faɗan matan aljanna. Sannan ya ƙara faɗa fihinna qasiratut tarfi lam yatmisuhunna insun qablahum wala jan, wanda nan gurin akwai wanda suke fassara shi da shafa, ba shafa ba ne. Aljani ko mutum wani bai taɓa alaƙa da su wanda zai sa su fitar da jinin da yake da alaƙa da al'ada. Sannan Allah ya ƙara faɗa cewa fihinna qasiratu fihinna khairatun hisan fa bi ayyi ala'i rabbikuma tukadiban hurun maqsuratun fil khiyam fa bi ayyi ala'i rabbikuma tukadiban, sai ce lam yatmisuhunna insun qablahum wala jan. Kaga Allah ya sake faɗa wannan magana. To yanzu waɗannan matan da ake magana a aljanna su ne wanda Ƙur'ani ya dinga faɗa cewa bashirin ladina amanu wa amilus salihati anna lahum jannatin tajri min tahtiha al-anharu kullama ruziqu minha min thamaratin ko min thamaratin rizqan qalu hadha alladhi rizquna min qablu wa utu bihi mutashabiha, sai wa lahum fiha azwajun mutahharatun. Kaga suna da mata wayanda aka tsarkake, wa hum fiha khalidun. Sannan Allah ya ƙara faɗa cewa qul a'unabbi'ukum bi khairin min dhalikum lilladhina ittaqaw inda rabbihim jannatin tajri min tahtiha al-anharu khalidina fiha, sai ce wa azwajun mutahharatun wa ridwanun min Allah wallahu basirun bil ibad. Sannan Allah ya ƙara faɗa walladhina amanu wa amilus salihati sanudkhiluhum jannatin tajri min tahtiha al-anharu khalidina fiha abada lahum fiha azwajun mutahharatun wa nudkhiluhum dhillan dhalila. Kaga wa'annan matan aljanna ne wanda Allah ya hatta da su dan ya ba mazan a can. Sannan kuma akwai na duniya nan wa'anda suka ba Allah za su shiga aljanna tare da mazajen. Wannan dalilin yasa Allah yake faɗa cewa mala'iku suna addu'a, alladhina yahmiluna al'arsha wa man hawlahu yusabbihuna bihamdi rabbihim wa yu'minuna bihi wa yastaghfiruna lilladhina amanu ربنا وسئت كل شيء رحمة وعلما فاغفر للذين تابوا واتبعوا سبيلك وقهم عذاب الجحيم. Sai suka ce rabbana wa adkhilhum, Allah ka shigar da su jannati adnin allati wa'adtahum, aljanna zama wacce kai musu alƙawari, wa man salaha, da duk wanda ya nagarta, min aba'ihim, kaga iyayensu, wa azwajihim wa dhurriyyatihim innaka antal azizul hakim. Kaga nan mala'iku ne ke yin addu'a ce Allah ka shigar da su aljanna. To shi yasa zaka ga a cikin suratul ra'd Allah sai ce jannatu adnin yadkhulunaha wa man salaha min aba'ihim wa azwajihim wa dhurriyyatihim wal mala'ikatu yadkhuluna alaihim min kulli babin, sai ce salamun alaikum bima sabartum fa ni'ma uqubad. Kaga kenan banda matan aljanna farko tukunna da Allah ya ajiye zai ba muminan, sannan akwai matansu na duniya da za su tafi da su kuma a shiga aljannar tare. Sannan Allah ya ƙara faɗa inna ashabal jannati yawma fi sujudin fakihun, sai ce hum wa azwajuhum fi zilalin alal ara'iki muttaki'una. Sannan ya faɗa cewa hadha dhikrun wa innal muttaqina la husna ma'ab jannati adnin mufattahatan lahum al abwab muttaki'ina fiha yad'una fiha bi fakihatin kathiratin wa sharab, sai ce wa indahum qasiratut tarfi atrabun hadha ma tu'aduna liyawmil hisab. To yanzu cikin abin da ya faɗa na katobara wanda nake so in dawo kansa shine abu ne sananne kamar yadda na faɗa, kuma zan dawo da su kuma zan jefa tambaya. Kuma irin wannan ka'idar in aka ci gaba da ɗaukar ta kamar yadda shi wannan faston yanzu ya zo yake cewa aljanna mai karuwai wane ne wane ne wane ne da makamantan wannan, to za mu fahimci cewa fa akwai ainihin wato matsala. Ni yanzu dai babu wanda ya isa ya kore cewa Allah subhanahu wa ta'ala ya tabbatar da cewa akwai abin da ya shafi wato giya a aljanna, wannan kuma da nassin Ƙur'ani. Don aka ɗauki irin wannan Fomular da wannan ka'idar da yake kawowa, to nan gaba haka wa'annan Kiristocin sai sun zo sun ɗauki wa'annan ayoyin suna cewa wani irin addini ne wannan, Allah ya haramta shan giya a duniya, wa aljannar 'yan giya, sannan ya ce kuma za a sha giya a lahira. Ga ayoyin, amma bari mu dawo da shi ku ji irin katobarar da yake. Bari mu dawo.
Ka san in littattafai su suna da su mahu aljannar su ta hadisi. Ita ce wadda zaka ji ana cewa za a ba mutum 'yan mata 70,000. Kai yanzu saboda Allah, in ba kana mahaukaci ba, za ka yi da mata 70,000? Me za ka yi da su?
Ba control.
An ce ma aljanna hauka ne ake wurin. Wai za a ba mutum mata 70,000. Ka ga mutum dattijo mai hankali a ido cikin masallaci yana bayani cewa to za a ba mutum 'yan mata dubu. Ba wannan magana a Qur'ani, malam. Ka ji fitinan ne.
Kaga sai ce kaji jarababbe, kaji fitinan ne, amma kuma ya yarda cewa za a sha giya a aljanna. Wannan da nassin Qur'ani. Bari mu kawo yadda Allah ya faɗi giya a Qur'ani. Farko Allah ya ce masalul jannati allati wu'ida muttaquna. Kun ga misalin aljanna da aka yi tattali ga masu tsoron Allah. Fiha, Allah ya ce a cikinta akwai anharun min ma'in ghayra asin wa anharun min labanin lam yataghayyar ta'am. Akwai kogi, ƙorama ta nono wanda ɗanɗanin bai canza. Sai ce wa anharun min khamrin laddatin lisharibina. Akwai kuma kogi, ƙorama ta giya wacce kuma giyar tana da daɗin sha ga masu, wato tana da daɗi ga masu sha. To yanzu idan irin wannan ƙa'idar za a ɗauka, to kaga musuluncin baje shi za a yi gaba ɗaya. Sai mu dawo muna cewa aljannan 'yan giya. Kuma wani irin addini ne Allah ya haramta shan giya a duniya, kuma a ce wai akwai aljanna giya aljanna? Gashi kuma dan ka gane Allah ke abin da ya ga dama. So dan aljanna in yana son mata sama da 70,000, Ƙur'ani ne ya faɗa ice wa fiha ma tashtahi anfusuhum, a ciki akwai duk abin da ransu take so. Idan ka kaddara ɗan aljanna yana son sama da haka a aljanna, wannan buƙatarsa ce, to Allah subhanahu wata'ala zai yi. Abin da kake cewa jaraba ne, hauka ne. Yanzu ai shan giya a duniya haramun ne, kuma Allah ya ga dama ya ce a aljanna akwai giya. Kaga yanzu irin wannan fomular da suke bayarwa, to yanzu nan gaban ba Allah ba ne yake, sai ka ji Kiristoci yadda kaga suna faɗa cewa aljannar karuwai, tunda a Qur'ani ya faɗi cewa akwai mata aljanna kuma nonansu a tsaye yake bai faɗuwa, shekarunsu ɗaya, sun ce wannan aljannar karuwai ne. Dan na ji wani shi ɗan uwansa yana faɗa cewa, ina nufin wancan fastan yana faɗa cewa wai aljannar karuwai ce. To kaga nan gaba tunda Qur'ani ya ce za a sha giya, kaga zai ƙara sai ya ce aljannar karuwai da 'yan giya. Wannan kenan. Yanzu wannan ayar ga ta cikin Qur'ani ne Allah ya tabbatar. Da aka yi dinga faɗar sifar giyan, ya ce yutafu alaihim bi ka'sin min ma'in. Kaga idan ruwa na giya, tunda Allah ya ce akwai ƙorama, sai ya ce bayda aladdatin lisharibina, sai ya ce la fiha gaulun wa lahum anha yunzafuna. Kaga saboda ba ta sa maye, amma kuma giya ce. Yatanaza'una fiha ka'san la lagawun fiha wala ta'simun. Ka gani, yutafu alaihim ko yatufu alaihim wuldanun mukalladuna bi akwabin wa abarika wa ka'sin min ma'in. Allah sai ce la yusaddauna anha wa la yunzifun. Sannan Allah sai ce wa ka'asan dihaqa la yasma'una fiha lagwan wala kizaba. Kaga duk magana giya ake yi, Allah ya tabbatar da cewa akwai giya a aljanna. To in wannan ka'idar za a ɗauka, to abun fa da za mu rushe a musulunci fa wallahi suna da mugun yawa. So wani lokaci karanta Ƙur'anin yake yi yana fassara shi da molanka, har ma yakan manta cewa garin ƙoƙarin sai ya rushe hadisan manzon Allah, yakan manta cewa wata fomular yakan bayar da ita ga wanda ba musulmi ba yadda za su rusa addini. Daga ƙarshe shi ƙoƙarin ya rusa hadisai sai ya ba da fomular da in sun tashi da ƙur'anin da musuluncin da komai duk za su rushe gabaki ɗaya. Wannan shi ne. Su wannan na ɗan ba da misali da shi ne a matakin farko, amma asalin ba a kan shi nake so in yi magana ba. Akwai abin da nake so in yi ainihin wato magana ainihin wato a kansa.
Wannan na ba da misali ne akan ainihin wato wannan. Bari in tafi akan abu na biyu da nake so in yi magana a kansa ko in ba da misali ainihin wato a kansa. Saboda haka Allah Maɗaukakin sarki ya raba mu da ɓata. Bari mu ji, ku ji abin da yake faɗa. Saboda haka abubuwa ne suka yi mana yawa, mutane su yi haƙuri. Shi yasa ko ga mutanen nan kwana biyu na ɗan ɗage musu ƙafa, ban dawo ainihin wato kansu ba. Amma kar a damu, zan dawo insha Allahu subhanahu wa ta'ala. Kar a damu. Wannan mutanen ba ƙananan ire ne. To yanzu zan yi magana akan abin da ya shafi
Cewa aka yi wai in ka yi shi zai yafe ma zunubinka na shekarar da shekara.
To yanzu magana ta biyu da zai yi magana ta jahilci. Ku jira ku ji hujjarsa, saboda cikin Ramadana ya zo ya irin wannan jahilcin cewa wai ba wani abu Lailatul Qadari. Kai hatta kalmar shahada fa sai da ya rushe, cewa ba wani maganan wai kalmar shahada da yadda za a shiga musulunci, sai dai kawai koya za a yi, Allahu alam. To a musuluncin su masussuka, in mutum ya zo ya ce zai shiga musulunci, ba wata kalma da za ta shigar da shi musulunci ta mayar da shi musulmi. Saboda haka alkafara kawai zai yi, ba mu ko ta ina zai fara, wallahu a'lam. To amma ku saurara ku ji maganan azumin Arfa ga waɗanda ba su samu zuwa aikin hajji ba a cikin kwanakin nan guda 10 ranar 9 ga wata. Ku saurare shi, sai mu zo mu yi naƙadinsa naƙadi na ilimi.
Shi azumin Arfa cewa aka yi wai in ka yi shi zai yafe ma zunubinka na shekarar da shekarar da ta wuce da kuma shekara mai zuwa. Azumin Arfa wai zai yafe maka, za a kankare ma zunubin shekarar da ta wuce da kuma wata shekara mai zuwa, saboda haka kai ke bin Allah bashi ma. Kaga yanzu
Kun ga dan an ce an yafi maka abin da ya wuce da abin da zai zo, bin Allah bashi ne. Za ku ji zai yi maganar annabi. Kenan idan bin Allah bashi ne, kenan wanda ya fara biyo Allah subhanahu wa ta'ala bashi shine annabi Muhammad. Saboda liyaghfira laka Allahu ma taqaddama min zambika tana nan, amma zai yi magana akan ta, ku jira ku ji abin da zai.
Kowane laifi kana iya yi, cikin bonus kake kenan.
Waye ya ce in an samu irin wannan kowane irin laifi kana iya cikin bonus kake? Ba wanda ya faɗi wannan magana. Sannan azumin Arfa da aka ce yana kankare zunubin shekarar da ta wuce da shekara mai zuwa. Shin wani zunubi ake magana? Ana nufin saga'ir ne ma ko kaba'ir? Tunda Ƙur'ani ya tabbatar da cewa akwai laifuka biyu, akwai manya akwai ƙanana. Allah ya ce walladina yajtanibuna kaba'iral ithmi wal fawahish, sai ce illa lamam. Kaga lamam, tunda ya bambanta ya ce kaba'ir da kuma lamam, dole a fahimci kaba'ir daban lamam daban. Amma ku saurara ku ji shi zuwa ƙarshe, sai in dawo sai in yi naƙadin shi. Ku saurara ku ji.
Kuma yana nan cikin Sahih Muslim, shi yasa na ɗauko Sahih Muslim gashi. A ɗaga shi a gashi haka yake. Malam Bashir kwamfuta, ka san aiki. Bismillah. Ga Sahihu Muslim. Sun gashi? Eh, ka san suna iya cewa ai wannan hadisin ma da aka faɗa babu shi. Ka san akwai wanda ya rasa tsoron Allah duniya. Ka san da ka rasa tsoron Allah ka samu matsala. Za a ja hadisi fa, a ɗaga hadisin a ganshi, ga littafin, ga lamba hadisin, a haska a karanta, kawai wani ya bushi iska ce ai babu wannan hadisin. Ka san dalili? Saboda ya san duk jahilai ya tara. Ai inda ya tara malamai, ai su za su ɗauko hadisin su ce ga yanan fa, alga ta malam.
Ba wanda ya taɓa inkarin wannan hadisin bai cikin Sahihu Muslim. Kuma na tabbatar da cewa ko dai ya zamanto karanta Sahihu Muslim kai da kanka ko wanda ya karantar da kai. Kaga in karantawa kai da kanka ba wanda ya karantar da kai, to kaga ya saba ma ka'ida ta ilimi da ba kowace iri da gafza ana iya samu. Amma bari mu ji shi abin da ke faɗa.
To ya san duk cikin su ba wanda ke da wannan littafin ma balle ya diba, kuma ko ya san wani littafin bai iya gane komi. Da haka ana iya a ɗaga littafi a karanta hadisi ya ce ba shi. To gashi na a cikin Sahihu Muslim aljuzul awwal hadisi na 1162, ya ce siyamu yawmi Arafa, shine siyamu yawmi Arafa, ya ce ahatasibu alallahi ayyukaffira sana allati qablahu Was sanata allati ba'dahu. Wato shi azumin nan na yinin Arfa, idan aka yi shi, aka ce wai manzo Allah ya ce, ina tsammanin ga Allah cewa zai kankare ma mutum zunubin shi na baya da zunubi na gaba. Duk abun da ka aikata nan gaba na shekara guda an yafe maka, cikin bonus kake. Baya ma a shekara ɗaya duk abun da kai cikin bonus kake. Kaga a rayuwa in duk shekara kana yin wannan azumin, kai ga ya mani radda za ka yi zunubi ma?
Babu.
Kuma ga yaman wani laihi da za ka yi shakka, saboda ai ka san wannan laihin gabaki ɗaya an yahe ma shi shekara mai zuwa fa. Kuma ba a ware aka ce banda laihi iri kaza ba, duk wani zunubi kawai. Kaga wannan shiri ne kawai na ƙarya. Saurara ka ji, a ce wai za a yafe ma mutum zunubi game da na baya, annabi kaɗai ya taɓa samun wannan, shi ma ba wani azumi aka ce yayi ba.
Gaskiya ne.
Sanadiyya haka ce mashi aka kawai matsayin shi na annabin Allah, Allah ce li yaghfira laka Allahu ma taqaddama min zambika wa ma ta'akhkhara. A matsayin shi na annabin ƙarshen zamani, Muhammadur Rasulullahi da Allah ya aiko, Allah ce an yafe maka zunubi. Dalili, saboda alam nashrah laka sadrak, Allah ya wanke ƙirjin shi, bai ma sha'awar laihi balle yayi.
Gaskiya ne.
Allah ya yafe mashi ne saboda shi bai sha'awar yayi laifin ai, tunda an yaye ƙirjin shi, Allah ya gaya mana. To amma yanzu kai sai ka ce ga ya a Sahihu Muslim cewa wai duk wanda ya yi azumi na ranar Arafa, gashi nan za ka ga da ranar Arafa ta yi, za ka ga kowace ƙasa kowace
Kaga maganin cewa idan an samu inshirahu sadar ba za a yi zunubi ba, in dai da Ƙur'ani kake magana to ƙarya kake yi. Yanzu Annabi Musa ya ɗaga hannu ya ce qala rabbi shrah li sadri, Allah ka bani inshirahu sadar wa yassir li amri. Ya roƙi Allah akan abubuwan da ya roƙa. Da Allah ya je ƙarshe sai ya ce qala qad utita su'ulaka ya Musa. Ya ce Musa, duk abin da ka roƙa an baka. Bayan wannan ai na yi maka wata baiwa ta daban a wani lokaci wanda kuma ba za ka iya yin kaza ba, ba za ka iya yin kaza ba. Tare da haka ka dawo cikin Suratul Qasas za ka gani, tare da can ya ce Allah ya bashi inshirahu sadar, kuma Allah ya ce kad utita su'ulaka ya Musa, amma tare da haka ya ce qala rabbi inni zalamtu nafsi faghfir li faghfara la innahu huwal ghafurur rahim. Kaga ya dawo yana ce zalamtu nafsi faghfir li faghfara la innahu huwal ghafurur rahim. In dai da Qur'ani za ka yi magana da wannan ke sa in an samu inshirahu sadar ba za a yi laifi ba, ta Annabi Musa nan da ba zai ce qala rabbi inni zalamtu nafsi faghfir li faghfara la innahu huwal ghafurur rahim ba, ba zai faɗi wannan ba. Da kuma can da ya faɗa cikin Suratu Shu'ara'i, gashi nan abin da Annabi Musa yake faɗa lokacin da yake wancan maganan, ai kaga ya faɗa sanda yayi Allah madaukakin sarki ya ce ya tafi gurin su ya je ya ainihin wato yi musu wa'azi. Annabi Musa ya faɗi magana da Allah ya ce an arsil ma'ana bani Isra'ila, kaga walahum alayya zambun fa akhafu an yaqtulun, akwai zunubin da na yi musu, ina jin tsoron in naje kar ma su kashe ni, wancan kisan da ya faru. To yanzu bari mu bar shi tukunna ya kai ƙarshe, in ya kai ƙarshe sai mu dawo.
Wani gari ba sai wanda ya je aikin hajji ba, ga duk an ɗauki wannan azumin. Kenan wai duk wanda ya yi shi an yafe mashi zunubi na gaba na shekara ɗaya da zunubi na baya na shekara ɗaya. Saboda haka kaga ya sheƙe aya ya yi abin da yake so tunda an yafe mashi. To ina tabbatar maka duk wanda ya karanta maka wannan hadisin kuma ka yadda, wallahi ya cuce ka, ya zalunce ka. Abin da Allah ke nema wurinka a kowane lokaci, ka gyara halinka. Ba wani abu da zaka ce wai kayi an yafe maka zunubin gaba da na baya wai shekara guda guda. In ka riƙa yin shi wa kai har abada alƙalamin ka ko ɗauko shi ba a yi, kuma duk sabon da zaka yi duniya. Kaga ɗorawa mutane kasala ne. Da haka kowa ya kiyaye, ya yi aikin ƙwarai, ya guji aikin sharri. Kar ya taɓa yadda da wannan labarin ya je ya ta tafka sabo yana cewa ai an riga an yafe mashi.
Gaskiya ne.
Ina fata an gane. Yawwa, kaga yanzu kamar mu da muke kullum aikin mu karatun Alkur'ani yau da kullum, sai ya zamto baka da ma lokacin da zaka je kai wani abun sai karatun Alkur'ani. To wani kuma Allah ya hore mashi wadata, zai iya zuwa ya aikin hajjin nan kowace shekara, kuma in bai je aikin hajji ba ma zai zo nan, yana nan zai yi azumin. To daga nan da yayi, tunda yana da halin da zai je duk abun da yake so na yi, in ya yarda da wannan hadisin zai je yayi, tunda ya san an riga an yafe mashi. Saboda haka kashe ɗin kada yin laifi kawai. Faman ya amal misqala zarratin khairan yara wa man ya amal misqala zarratin sharran yarahu. Duk wanda ya alkhairi zai ga wannan alkhairin, duk wanda ya sharri kuma zai ga sharri.
To inda Allah wannan hadisin A ina ne ya nuna cewa dan an ce in mutum ya azumi zai kankare zunubin shekarar da ta wuce da shekara mai zuwa, ka ce wai zuga mutane ake yi su je su gaba da laifi? So zan dawo, idan na dawo zan sa shi gaba-gaba zan ba da amsa.
Shi azumin Arfa cewa aka yi wai in ka yi shi zai yafe ma zunubinka na shekarar da ta wuce da kuma shekara mai zuwa. Azumin Arfa. Wai zai yafe maka, za a kankare ma zunubin shekarar da ta wuce da kuma wata shekara mai zuwa, saboda haka kai ke bin Allah bashi ma. Kaga
To kaga da ya ce kai ke bin Allah bashi, da wannan shine bin Allah bashi kenan, ba matsala ba ne. Allah subhanahu wa ta'ala ya faɗa wa annabi ya gafira laka Allahu ma taqaddama min zambika. Amma mu jira ayar da ya ja bai ƙarasa ba. Ba annabi kaɗai Allah ya wannan ba, har da ɗaliban da ke tare da manzon Allah za ku ji.
Yanzu kowane laifi kana iya yi cikin bonus kake kenan. Kuma yana nan cikin Sahih Muslim, shi yasa na ɗauko Sahih Muslim gashi. A ɗaga shi a gan shi haka yake malam. A ja hadisi fa a ɗaga.
To kun ji abin da ya faɗa. So yanzu bari mu tafi Ƙur'ani mu ba shi amsa tunda da Ƙur'anin yake magana. Farko dai, a munasabar wannan hadisi yana cikin Sahihu Muslim, babu istihbabu siyami thalathata ayyami, babin da ke magana mustahabbi ne yin azumin kwanaki guda 3. Idan an ce mustahabbi, asalin dama yana cikin nau'in azumin mukan da idan ka yi a gurin Allah subhanahu wa ta'ala kana da lada. In baka yi ba, kaga min kulli shaharin azumin kwana 3 kowane wata, wa sawmi yawmi Arafa, da azumin Arafa, wa Ashura wal ithnain wal khamis, da azumin Arafa da Ashura da ranar Litinin da azumin ranar Alhamis. Hadisin da ya kawo ruwaya guda biyu ce, akwai ruwayar Abi Qatada al-Ansari cewa manzon Allah su ila an saumihi, an tambaye shi akan azumin da yake yi. Qala, sai mai ruwaya ya ce fagadiba Rasulullahi sallallahu alaihi wasallama, manzon Allah sai ya fushi saboda dan adam ne, kuma dama akwai nau'in tambayoyin da malami bai kamata a dinga mai ba. Faqala Umar, sai Umar ya ce radiyallahu radina billahi rabban wa bil islam dinan wa bi Muhammad rasulan wa bai'atina bai'atan. Qala, sai ya ce fasu'ila an siyamid dahri, sai aka tambaye mutum ya dinga yin azumi kowane lokaci. Faqala, sai manzon Allah ya ce la sama wa aw ma sama wa ma aftara. Ba a yi wa fasu'ila an sawmi yawmaini wa iftari yawmaini. Qala, sai ya ce wa man yutiqu zalika. Qala wa su'ila an sawmi yawmin wa iftari yawmaini. Qala, sai ya ce laita anna Allah qawwana lidhalika. Qala wa su'ila an sawmi yawmin wa iftari yawmin. Da aka mai tambaya azumin yau mutum yi gobe sha, sai ce za ka saumi akhi Dawudu alaihi salam, wannan azumin Annabi Dawuda. Har aka zo inda aka tambaye shi azumin Litinin, sai ce za ka yawmun wulidtu fihi, wannan wuni ne da aka haife ni a ciki, sannan wa yawmun bu'istu aw unzila alayya fihi. Kaga mu yanzu da muke bin sunnar Manzon Allah, mun san wace rana a ina aka fara saukarwa da annabi wahayi ma, mun sani. Amma wanda ya ce bai da sunnar Manzon Allah ba, ƙarya yake. In ka tambaye shi wace rana aka fara saukarwa da annabi Qur'ani, wala ba zai iya faɗa maka ba. Ƙala, har aka zo inda manzon Allah yake faɗa cewa fa zaka sawmu thalathatin min kulli shahrin wa ramadana ila ramadana sawmu dahri. Qala wasu ila an sawmi yawmi Arafa. To daga nan ne aka tambaye shi azumin Arafa. Fa qala, sai manzon Allah yake yukaffiru sanata al-madiya wal baqiya, yana kankare zunubin shekarar da ta wuce da kuma shekara mai zuwa. To shi wannan abin da bai gane ba, ko kuma ya gane da gangan, da aka ce yana kankare zunubin shekarar da ta wuce da shekara mai zuwa, ana nufin gima-giman laifuffuka ne ko ƙanana? Kaga malamai abin da suka faɗa shine abin da ɗan adam yake yi na laifukan da ba su kai kaba'ir ba, to yana kankare ta shekarar da ta wuce da shekara mai zuwa idan mutum ya azumin wuni ɗaya. To mu dawo A wa'innan munasabobin dama na aikin hajji akwai abin da Allah ya alakanta shi da azumi. Kaman faman kana minkum maridan aw bihi adam min ra'sihi fa fidyatun min siyamin aw sadaqatin aw nusuk. Kaga fa fidyatun min siyamin. Fa idza amintum faman tamatta'a bil umrati ila al Hajj famastaysara min al hadi faman lam yajid fa siyamu salasata ayyamin fil Hajj wa sab'atin idza raja'tum tilka asharatun kamila. Kaga dama a cikin kwanaki guda 10 ga wanda yake aikin hajji akwai maganar azumi idan ta taso. To wanda bai riga ya je aikin hajji ba sai 9 ga wata izo, yana da wani abu na ibada da zai yi ko babu? Eh, akwai. Sai manzon Allah ya kwadaitar da wannan azumi. To babban mushkilar yana daga ciki, Allah Maɗaukakin sarki kun ga ya yadda da cewa akwai wani abu da ake kira Arfa. Shi kuma ƙur'ani da ya tashi Arafat ya ce, ɗaya kenan. Na biyu, ƙur'ani da ya tashi faɗa kafin wannan sai da ya ce alhajju ashhurun ma'alumatu, watannin aikin hajji watannu ne sanannu. Faman farada fihinna alhajja fala rafasa wala fusuqa wala jidala fil hajji wama taf'alu min khairin ya'lamuhu Allah wa tazawwadu fa inna khayra zadi taqwa wattaqun ya ulil albab. Ina ƙalubalanta duk wani ɗan Kala Kato ɗan tatsini da ya ce ƙur'ani zalla zai bi. Shi dai Allah ya ce watannin aikin hajji sanannu ne. Watannin aikin hajjin nan sanannu ne a wajen mutane, kaga su ne Shawwal da Zulqa'ada da Zulhijja. Yanzu idan na zo na ce maka wannan watan da ake ciki sunansa Zulhijja, sai ka ce a'a kai baka yadda ba, sai an kawo maka ayar da ta kira watan nan ta ce sunansa Zulhijja. Kaga abu ne da ba zai yi ba. To in dai sun yadda watan nan yana da suna, kuma sunan bai ƙur'ani, kuma sun yadda ba za su yi musu sunan ba, to duk abin da suke da shi na amsa akan wannan shine amsa akan ragowar duk abin da yake magana cewa babu na maganan azumi a ƙur'ani. Ko yanzu akwai maganan cewa wani wata sunansa Zulhijja da Shawwal da Zulqa'ada a cikin ƙur'ani? Kaga babu. Kuma sannan tare da babun a ƙur'ani, yayin da ya tabbata annabi ya tabbatar da cewa cikin watannin nan ake zuwa aikin hajji, kuma sai Allah ya kira abin sai ya ce ma'alumatun sanannu ne. To shi yasa da Allah sai ya zo ya ce laisa alaikum junahun an tabtagu fadlan min rabbikum, sai ce fa idza afattum min arafatin. Kaga idan kuka gangaro daga Arfa, kaga arfan tukunna Allah ya amfani da jam'inta, fadhkurullaha inda al-mash'ar al-haram. Ai dole a munasabar aikin hajji ne zaka fahimci cewa wallahi ba yadda za a yi mutum ya bauta ma Allah da Qur'ani ba tare da sunnan manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. Kaga Qur'ani ya ce Arafat, wanda dama Arafa mufradi ne, Arafat kamar jam'i, fa idza afattum min Arafatin fadhkurullaha inda al-mash'ar al-haram, ku ambata Allah a mash'ar al-haram. Ina ne mash'ar al-haram? Wadhkuruhu kama hadakum wa in kuntum min qablihi lamina ad-dhalin. Kaga na farko dai Qur'ani ya ambaci jam'in Arafa din da ya zo cikin hadisi, Arafa. Sannan kuma dama akwai maganan azumi a munasabar kwanakin aikin hajjin nan, musamman ga wanda ya tafi can, ɗaya kenan. Sannan na uku, ka yarda cewa babu Shawwal da Zulqa'da da Zulhijja, amma kuma Allah ya ce sanannu ne. To yadda ka yadda akwai waɗannan watannin sunayensu kuma babu su a Ƙur'ani, kuma ka yadda cewa bauta ma Allah cikin waɗannan kwanakin yana da alaƙa da a wani abu na ibada, to in ka ce man babu wannan azumin, to sai dai ka yadda babu wani wata sunansa Zulhijja, sai dai ka yadda ba wani wata sunansa Zulqa'ada, sai dai ka yadda ba wani wata sunansa Shawwal, kuma Allah ya ce sanannu ne. In kana iya rushe wannan, to ka fara rushe wannan. Abinda Allah kawai ya ce alhajju ashhurun ma'luma, bai ce mana Zulqa'ada ba, bai ce mana Shawwal ba, bai ce mana Zulhajji ba. Kuma gashi muna cikin watan Zulhajji, kuma duk wani musulmi ya san babu wani wata a Qur'ani sai watan Ramadana. Kenan yanzu mu zo mu ce maka sunan watan nan Zulhijja, sai ka ce a'a ƙarya ne, tunda Allah bai kira shi Zulhijja ba a Qur'ani, sai an kawo ayar da ta ce sunansa Zulhijja. Eh, Kaga maganar banza ce. To mu dawo maganar da ya faɗa, ya nuna cewa kaman yin wannan azumin yana tunzura mutane ne zuwa ga su laifi. Ba wani wanda ya faɗa haka. In ka faɗa haka, to mu ɗora shi akan ayoyin Ƙur'ani. Allah madaukakin sarki kaga cewa ta yayi in tajtanibu kaba'ira, idan kuka nisanci manya-manyan laifuffukan da matun hauna anhu, aka hana ko aka ce ku bari, sai Allah ya ce nukaffir ankum sayyi'atikum, kaga za mu kankare muku. Kaga sayyi'a ma nan Allah ya ce sayyi'a, wanda in kaga dama kana iya fassara shi da, amma a muƙabilin kaba'ir manya-manya dole sayyi'a ka fassara shi da ƙanana. Wani dukhilkum mudkhalan karima. Oke, kenan yanzu Qur'ani da ya ce in tajtanibu kaba'ira, in kuka nisanci manya-manyan laifuffukan da aka hana ku aka ce ku bari, to nukaffir ankum sayyi'atikum, za mu kankare muku sayyi'a sannan mu shigar da ku aljanna. A nan gurin Qur'ani goyon baya yake a ji a ci gaba da yin laifi, shi yasa ya ce a bar ƙanana zai yafi, a bar manya zai yafi ƙanana. Eh, idan an ɗauki wannan formular ta wannan ɗan tatsinan ɗan ƙalaƙatan, to abin da za mu faɗa kenan. Allah ya ƙara faɗa cewa in tubudus sadaqati, in kuka bayar da sadaka, fa ni in ma hiya, ma dalla da ita, amma wa in tukfuha wa tu'tuha al-fuqara fa huwa khairul lakum, sai to yukaffir ankum min sayyi'atikum, kaga zai kankare muku daga cikin me aikin da kuke mara kyau. Oke, sai mu ci yanzu kenan Qur'ani da ya ci a ba da sadaka, in an bayar Allah zai kankare wa mutane laifuffukan su. Kenan Qur'anin kenan mutum ya ba da sadaka ya koma ya ci gaba da laifi, kamar yadda shi wannan ɗan tatsinin yake faɗa. Kenan Qur'ani yana zabarar da mutane ne kawai ka je ka ba da sadaka ka dawo sannan ka ci gaba da manya-manyan laifuffuka ka, tunda Qur'ani ya ce wa yukaffir ankum min sayyi'atikum wallahu bima ta'maluna khabir. Sannan Qur'ani ya ƙara faɗa cewa walaqad akhadha Allahu mithaqa bani Isra'ila wa ba'asna minhum 12 naqiba wa qala Allahu inni ma'akum la in aqamtumus salata wa atitumuz zakata wa amantum bi rusuli wa azzartumuhum wa aqradtumullaha qardan hasanan la ukaffiranna ankum, kaga sayyi'atikum. Idan suka yi wannan, kenan Qur'ani da ya faɗi wa'annan ababen sai ya ce kuma zan kankare muku aiki mara kyau. Kenan dama faɗar wa'annan abubuwan yana cewa kawai ka je kai aiki mara kyau ne, in kai wa'annan Allah zai kankare maka aiki mara kyau ɗin in ka yi. Sannan mu sake dawowa Allah cewa ya ayyuhal ladina amanu in tattaqullaha, in kuka ji tsoron Allah ya ja'al lakum furqanan, kaga sai ya ce wa yukaffir ankum sayyi'atikum. Kenan daga wannan shikenan sai wani ya zo ya ja waɗannan ayoyin sai ya ce zuga mutane suke yi a je a yi saɓon Allah. Kai ba ma wannan ba ma, akwai inda Allah ya nuna yana iya canja aiki mara kyau ya mayar da shi mai kyau. Misali da ya ce wallazina la yad'una ma Allah ilahan akhara wala yaqtuluna an-nafsa allati harrama Allah illa bil haqqi wala yaznun, sai ce wa man yaf'al dhalika yalqa asama, sai ce yudha'af lahu al-adhabu yawm al-qiyamati wa yakhludu fihi muhana, sai ce illa man taba, kaga wanda ya tuba, wa amana wa amila amalan salihan, kaga wanda ya tuba yayi imani ya aiki mai kyau, to fa ulaika yubaddilu Allahu sayyi'atihim hasanatin, to wayannan Allah yana canja aikin su ma mara kyau sai mayar da shi mai kyau. Kenan yanzu in mun ɗauki wannan formular ta wannan ɗan tatsinan ɗan ƙalaƙatan, kun ga la yad'una ma Allah ilahan akhara, shirka da Allah. Na biyu, wala yaqtuluna nafsa allati harrama Allah illa bil haqqi, ba za su kashe rai sai wacce Allah yake kar a kashe ta ba sai da dalili. Sannan ba sa yin zina. Sai Allah ya ce wanda ya aikata wannan zai haɗu da sakamako, sannan za a ninninka, sai ce sai wanda ya tuba. Idan mutum ya tuba ya imani ya aiki mai kyau, to wancan aikin mara kyau da shirka da kisan kai da zina, Allah sai ya ce fa ulaika yubaddilu Allah, wa'annan sunu inda Allah yake canja sayyi'atihim, mummunan aikin da suka yi ya koma hasanatin, kyakkyawan aiki. Kenan da wannan ayar da ta nuna in mutum ya yi shirka da Allah, ya yi kisan kai, ya yi zina, in ya tuba aikin da ya na shirka da kisan kai da zina za a mayar da shi ya koma mai kyau. Dan Allah wanne ne yake zaburar da cewa a je a yi laifi? Kaga sai mutum ya je ya shirkarsa da Allah, ya kashe duk wanda zai kashe, ya yi zina da duk wacce zai yi zina, sai ya dawo ya tuba, saboda ya san in ya dawo ya tuba waccan kisan kan da i da zinar da i da bauta ma wani Allah, Allah ma mayar da shi zai yi Wancan aikin mara kyau mayar da shi mai kyau. Kuma Qur'ani ne ya faɗa. Allah subhanahu wata'ala ya ce illa man taba wa amana wa amila amalan salihan fa ulaika yubaddilu Allahu sayyi'atihim hasanatin. Kaga wa'annan sai Allah ya canja aikin mara kyau sai kuma mai kyau. Wa kana Allahu ghafurur rahim. Dan Allah, wani malami ne ita fa faɗa a duniya ya ce yanzu wa'annan ayoyin zaburar da mutane suke, zigawa suke aje a yi saban Allah? Da Allah, da wannan hadisin da ya kawo yayi wannan muƙarana da ayar Qur'ani da ta ce wanda ya yi zina, ya yi kisan kai, sannan ya bauta ma wani Allah, in ya tuba, wancan zinan da wani da ya kashe da shirka da Allah, abinda ma yi wancan mara kyau din, fa ulaika yubaddilu Allahu sayyi'atihim hasanat. Allah sai canja wancan aikin mara kyau sai mayar da shi mai kyau. Kaga sai a ce to shikenan, musulunci ya buɗe ƙofa, ka je kai zina, kai kisan kai, ka bauta ma wani Allah, saboda in ka tuba wancan abin ma mara kyau Allah mai yadda shi mai kyau zai. In wannan ka'idar ce ita za a ɗauka a ce zuga mutane ake wajen su je su yi abu mara kyau, to kaga wannan ƙofar da ya buɗe, babu ayar da ta fi fitowa fili kamar wannan, wadda za ta nuna ma abin da kai mara kyau in ka tuba ka koma zuwa ga Allah, Allah sai ya ibdalin mara kyau ɗin ya mayar da shi mai kyau. Saboda haka akwai aiki a gabanka. Ganin kake yi kaman kana da wayo, kana karanta Ƙur'ani, wani lokaci wasu ayoyin ma sai ka manta kamar baka san da su ba a cikin Alƙur'ani. Allah ya riga ya toshe basirar tashi. Wannan shine abin da ke faruwa. Amma bari ku bar shi ya ƙarasa zuwa ƙarshe ku ji abin.
Hadisin a gan shi, ga littafin, ga lamba hadisin a haska a karanta. Kawai wani ya bushi iska ce ai babu wannan hadisin. Ka san dalili? Saboda ya san duk jahilai ya tara. Ai inda ya tara malamai, ai su za su ɗauko hadisin su ce ga yanan fa alga ta malam.
Ƙwarai ko.
To ya san duk cikin su ba wanda ke da wannan littafin ma balle ya diba, kuma ko ya san wani littafin bai iya gane komi. Da haka ana iya a ɗaga littafi a karanta hadisi ya ce ba shi.
Sare ne kawai.
To gashi na a cikin Sahihu Muslim, aljuzul awwal, hadisi na 1162, ya ce siyamu yawmi Arafa, shine siyamu yawmi Arafa, ya ce ahatasibu alallahi ayyukaffira sana allati qablahu was sanata allati ba'dahu. Wato shi azumin nan na yinin Arfa, idan aka yi shi, aka ce wai manzo Allah ya ce ina tsammanin ga Allah cewa zai kankare ma mutum zunubin shi na baya da zunubi na gaba. Duk abun da ka aikata nan gaba na shekara guda an yafe maka, cikin bonus kake. Baya ma a shekara ɗaya duk abun da kai cikin bonus kake. Kaga a rayuwa in duk shekara kana yin wannan azumin, kai ga ya mani radda za ka yi zunubi ma.
Babu.
Eh? Kuma ga yaman wani laihi da za ka yi shakka, saboda ai ka san wannan laihin gabaki ɗaya an yahe ma shi shekara mai zuwa fa. Kuma ba a ware aka ce banda laihi iri kaza ba, duk wani zunubi kawai. Kaga wannan shiri ne kawai na ƙarya. Saurara ka ji, a ce wai za a yafe ma mutum zunubi game da na baya, annabi kaɗai ya taɓa samun wannan, shi ma ba wani azumi aka ce yayi ba.
Gaskiya ne.
Sanadiyya haka ce mashi akai kawai matsayin shi na annabin Allah, Allah ce li yaghfira laka Allahu ma taqaddama min zambika wa ma ta'akhkhara. A matsayin shi na annabin ƙarshen zamani, Muhammadur Rasulullahi da Allah ya aiko, Allah ce an yafe maka zunubi. Dalili saboda alam nashrah laka sadrak, Allah ya wanke ƙirjin shi, bai ma sha'awar laihi balle yayi.
Gaskiya.
Kun ga mun ba da amsa, tunda kai ɗan Kala Kato ne. A kaga wannan hatta ƙur'anin ya riga ya ƙaryata ƙur'anin. A'a, idan kana nufin kenan kai yanzu a gurinka da ƙur'ani ya ce annabi ya nemi gafaran Allah subhanahu wa ta'ala, a gurinka dama abas ne bai yin laifin, sannan aka ce kuma ya nemi gafaran Allah subhanahu wa ta'ala. Mu ɗauki wannan ayar misali da Allah Maɗaukakin sarki ya faɗa cewa fa'alam annahu la ilaha illallah, sai ya ce wastaghfir li dhanbika, ka nemi gafarar zunubanka. Ina so dala ka kawo min wata aya a Qur'ani da ta nuna annabi bai zunubi. Ina nufin a guri na ku fahimci wannan, mu da muka yadda da Qur'ani da hadisi da ijma'in malamai, na san abin da nake faɗa, amma tutun da sun ce ba su yadda da kuma sai Qur'ani. Qur'anin da ka ce ka yadda da shi, mun yadda da shi. To gashi Allah yana cewa annabi fa'alam annahu la ilaha illallah, sai ya ce wastaghfir li dhanbika, kaga ka nemi gafarar zunubanka, Walil mu'minina wal mu'minati wallahu ya'lamu mutaqallabakum wa maswaakum. A ina ne Allah subhanahu wata'ala ya kore ya ce bai yi? To wannan ayar da ya kawo, ku tsaya ku ji ciwa-ciwa da i a kanta, wanda zan tafi zuwa ƙarshe.
Allah ya yafe mashi ne saboda shi bai sha'awar ya laifin ai, tunda an yayi ƙarshen shi Allah ya gaya mana. To amma yanzu kai sai ka ce ga ya a Sahihu Muslim cewa wai
Da kun ga da ya kawo wannan ayar da yake ɗan ciwa-ciwa ne. Ita ayar nan fa cewa ce inna fatahna laka fatahan mubina. Mun yi buɗi gare ka buɗi mabayyani. Li yaghfira laka Allahu ma taqaddama min zambika wa ma ta'akhkhara. Kaga dan Allah ya gafarta maka zunubin da ya wuce da wanda ma bai zo ba nan gaba. To sai ya ce saboda annabi bai yi laifi ba kamar yadda ya faɗa. To ai qiyasul aula, idan manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya cancanci wannan a matsayin mu na al'umma shi, a lokacin da bai ma Allah komai ba Allah ya ce an yafe ma. To ai wanda ya tashi yi aiki shine min babu aula. To a cikin wannan ayar da ya ce wa yutimmu ni'matahu alayka wa yahdiyaka siratan mustaqima wa yansuruka Allahu nasran aziza, yana gama sai ya ce huwa alladhi anzala as-sakinata fi qulubil mu'minina liyazdadu imanan ma'a imanihim walillahi junudus samawati wal ardi wa kana Allahu aliman hakima. Sai ce liyudkhilal mu'minina wal mu'minati jannatin tajri min tahtiha al-anharu khalidina fiha. Sai ce wa yukaffir anhum sayyi'atihim. A in ba a kankare musu aikin mara kyau, wa kana zalika inda Allah, wa kana zalika inda Allah fawzan azima. Gashi maganan kankare aikin al'ummar annabi ya shigo cikin wannan ayar. Liyudkhilal mu'minina wal mu'minati jannatin tajri min tahtiha al-anharu khalidina fiha. Kaga Allah sai ya ce wa yukaffir anhum sayyi'atihim. Allah zai kankare musu aikin da suka yi mara kyau. Da yake dan ciwa-ciwa ne sai ya tsaya iya can iya abin da ya mai, kuma ya san cewa za a bashi amsa da wannan ayar. To qiyasul aula, idan manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallama yadda ka faɗa ka ce bai yi aikin komai ba, Allah ya ga dama ya mai wannan. To amin babu aula al'ummar sa da ya dora ta akan aiki na azumi ya ce ta yi, ita ta fi cancanta Allah subhanahu wa ta'ala yi mata haka saboda maƙautakarta da manzon Allah. Kuma gashi ayar a siyaƙi ɗaya Allah ya ce li yudkhilal mu'minina wal mu'minati jannatin tajri min tahtiha al-anharu khalidina fiha wa yukaffir anhum sayyi'atihim wa kana dhalika inda Allahi fawzan azima. Dai kenan. Sannan Allah ya ce ya ayyuhal ladina amanu taqullaha, ku ji tsoron Allah, wa qulu qawlan sadida, ku faɗi maganar da take ta daidai. Faɗan magana ta daidai kaɗai Allah saboda ita sai ce yuslih lakum a'malakum, zai gyara aikinku, sannan wa yaghfir lakum dhunubakum, sannan ya gafarta muku zunubanku. Yanzu dan Allah idan faɗar magana ta daidai kaɗai tana sawa Allah ya gyara aikinka sannan ya gafarta maka zunubanka, ina kuma ga azumin da ma fi magana wani lokaci wahala. Kaga shine min babi aula Allah subhanahu wata'ala ya kankare ma al'ummar manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallama laifuffukanta. Shi yasa Allah ya ce man yuti illaha wa rasulahu faqad faza fawzan azima. So wannan gaba da ka ɗauko ya kai wakilin arna wanda suke helin ɗinka a matsayin wanda ke yin wani abin arziki, to ka sani in wannan ita ce fomularka, to wannan ayoyin da muka kawo to su ma ƙarfafa suke aje a yi laifi. Tunda Allah ya faɗa a siyaƙi ya faɗi masu imani cewa wallazina la yad'una ma Allah ilahan akhara wa la yaqtuluna nafsa allati harrama Allah illa bil haqqi wa la yaznun. Amma in sun yi daga baya in suka tuba me zai faru? Allah sai ya ce sai ya tabdilin aikin su mara kyau, daga ciki akwai zina, daga ciki akwai kisan kai, daga ciki akwai shirka da Allah, sai ya ce sai ya mayar da shi sai ya koma mai kyau. Amma duk duniya babu wani malami da ya taɓa cewa wannan ayar zigawa take aje a kisan kai, wannan ayar zigawa take aje a zina, sai kai wakilin arna, saboda kana taya su wajen baje hadisin annabi. Babu addinin da bai da ka'ida gurin shiga a duniya sai addinin annabi. Ka zo ka ce wai hatta kalmar shahada ma ƙarya ce, ba wani abu, kawai in mutum zai shiga musulunci alkafara kawai zai yi, duk ta inda ya ga dama ya shigo, kawai aiki zai fara. In In ba a shiga musulunci, dan mai Allah madaukakin zirci ya qalatil a'rabu amanna qul lam tu'minu walakin menene aslamna walamma yadkhulul iman fi qulubikum. Ka qalatil a'rabu amanna, Allah ce qul lam tu'minu walakin aslamna. Wala kun yi mai kun musulunta. Abinda Allah subhanahu wata'ala ya ainihin wato faɗa kenan a cikin suratul hujurati, da Allah madaukakin sarki ya kawo maganan cewa qalatil a'rabu amanna. Kaga larabawa wanda mutanen ƙauye ne, wanda ya zo kullum tu'minu walakin qulu aslamna walamma yadkhulul imanu fi qulubikum. Kaga har yanzu kun dai musulunta. Sannan ya bayar da Allah ya ce ayyuhal ladina amanu udkhulu fi silmi kafa, ku shiga musulunci gaba ɗaya. To in an ci a shiga musulunci gaba ɗaya, to ta ina za a shiga musulunci? To shine sai zai ce a ƙarya ne. Saboda haka shi wannan ya abin nan. Sannan magana ta ƙarshe da nake so in yi, mutane da yawa ba su sani ba, mun yi muƙabala da mutumin nan a baya tun a Ƙibla FM. Sai ake ganin kaman wasu waɗanda suke ‘yan kwanan nan ne, sai suke ganin kaman ko ba iya muƙabala da shi. A'a, ya riga ya tsorata ne, ya ɓoye. Shi yasa za ku ga ko tambaya yanzu in yana karatu baya so. Kuma na rantse da Allah ba zai iya muƙabala ba yanzu. Kuma wallahi daga kanmu ne ya gane cewa ai lokacin da ya fito da ƙarfinsa ya fito, ba cewa ya siya mai da ni da jajjatu sunna ba. Da aka zo aka fara, tun daga ran da muka yi muƙabala da shi a Ƙibla FM, daga lokacin ya fara tsoro, bai sake yadda ma an ci gaba da muƙabala da shi. Don muƙabalar da muka yi a Ƙibla FM a ranar, duk wanda ya koma ya saurare ta zai ji akwai wanda yake taya shi, har sai da na ce in shi bai iyawa. To cikin muƙabalar da baya so, bai son muƙabala online, a yi ta kai tsaye duniya na saurare. Tun daga lokacin ya koma yake ta zage-zagen shi, ya yi ƙarya, ya yi sharri, ya yi abin da zai yi. Amma wallahi muƙabala ba zai iya ba. A koma a saurara, ai tun da ya taso da ƙarfinsa maka tare shi, lokacin ya gane cewa akwai maza a gaban shi. Shi ya fahimci haka, shi ya gane haka. Ga wanda bai sani ba, wanda bai gane ba, shi ya gane haka. Saboda haka musulmi masu yin azumi ranar 9 ga wata su yi. Hadisi abin da yake nufi, laifi Ƙur'ani ya kasa su gida biyu. Ya ce walladina yastajibuna kaba'iral ismi wal fawahisha illa lamama. Sannan Allah ya ce in tajtanibu kaba'ira, in kuka nisanci manya-manyan laifukan da matun hauna anhu nukaffir ankum sayyi'atikum. To hadisin abin da yake nufi, yana kankare zunubin shekarar da ta wuce da shekara mai zuwa. Ƙananan laifuffuka da ɗan adam yake waɗanda ba su kai kaba'ir ba. Yanzu Ƙur'ani da ya ce wa aqimis salata tarfayin nahari wa zulfan min al-layli, sai ya ce innal hasanati, kyawun ayyuka, yudhibna sayyi'ati. Sai mu ce to yanzu da wannan ayar, tunda ta ce ayi sallah, kyawun aiki na tafiyar da mummunan aiki, wannan dalili ne akan cewa ta buɗe ƙofa kowa ya je ya yi laifi. Da kayi laifi sai ka je ka yi sallah, da kayi sallah innal hasanati yuzhibna sayyi'ati. Kaga ba malamin da ya faɗi wannan, ƙin saka sunnar Manzon Allah ta ja mai bari ya ɗauko wannan hadisin lokaci yayi. Kuma daga cikin abin da ya faɗa za ku ji abin da ke bakanta mai rai, ranar 9 ga wata ya ga duk musulmin duniya waɗanda ba su je aikin hajji ba suna raye sunnar Manzon Allah. Wannan shine babban tashin hankalinsa da babbar damuwarsa. Amma bari ku ji
Duk wanda ya yi azumi na ranar Arafa, gashi nan za ka ga da ranar Arafa ta yi, za ka ga kowace ƙasa, kowane gari, ba sai wanda ya je aikin hajji ba, za ka ga duk an ɗauki wannan azumin. Kenan wai duk wanda ya yi shi.
Kun gani, daga cikin abin da yake matsalarsa, yake tashin hankalinsa, ya fahimci wannan ranar in ta zo duk inda musulmi suke a duniya wanda ba su je aikin hajji ba suna raye wannan sunnar ta manzon Allah. Shi kuma ba abin da ke damunsa a duniya irin a ce ga wani abu yana da alaƙa da karantawar manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallama ana raya shi. Bari ku ji abin da yake faɗa.
Zunubi na gaba na shekara ɗaya da zunubi na baya na shekara ɗaya. Saboda haka kaga ya sheƙe aya ya yi abin da yake so tunda an yafe mashi. To ina tabbatar maka duk wanda ya karanta maka wannan hadisin kuma ka yadda, wallahi ya cuce ka, ya zalunce ka. Abin da Allah ke nema wurinka a kowane lokaci, ka gyara halinka. Ba wani abu da zaka
Da Allah, yin azumi yana daga cikin abin da ke nuna gyaran hali ko bai nuna? Yin azumi.
Da Allah, azumi nisanta mutum ga Allah yake ko kusanta shi ga Allah yake? Da haka ne a munasabobi da dama musulunci ba zai ce azumi ba. Misali, maganan kafarar rantsuwa da Allah ya ce la yu'akhidhukum Allahu bil-laghwi fi aymanikum walakin yu'akhidhukum bima aqadtumul aymana fa kaffaratuhu it'amu 10 masakin min awsat ma tu'muna ahlikum aw kiswatuhum aw tahriru raqaba. Kaga rantsuwa ne Allah ya kawo hanya uku a warware: ko ka ciyar da miskinai 10, ko ka ɗinka masu ko ka yanta baiwa. Sai ce fa man lam yajid, wanda bai samu ba, fa siyamu salasata ayyam, to ya azumin kwana nawa? 3. Dala azumi kusanta mutum ga Allah yake ko nesanta mutum ga Allah yake? Eh, to amma kun ji abin da yake faɗa, bari ku ci gaba da
An yafe maka zunubin gaba da na baya wai shekara guda guda. In ka riƙa yin shi wa kai har abada alƙalamin ka ko ɗauko shi ba a yi. Kuma duk saɓon da za ka yi duniya. Kaga ɗorawa.
Ba wanda ya faɗi wannan maganan. Yanzu ga aya mun kawo, mun ce Allah ne ya ce ayyuhal ladina amanu taqullaha wa qulu qawlan sadida. Ku faɗi maganar da take ta daidai kawai, yana sa yuslih lakum a'malakum, Allah sai yi mai ya gyara aikin da kuka in kun faɗi magana ta daidai. Sannan wa yaghfir lakum dhunubakum, sannan ya gafarta muku zunubanku. Waye ya ce shikenan ka faɗi magana ta daidai daga nan ya baka lasisin duk abin da ka ga dama na zunubi ka ci gaba da yi? Waye ya faɗi wannan? Bari mu ci gaba da
Kasala ne. Ya kiyaye, ya yi aikin ƙwarai, ya guji aikin sharri. Kar ya taba yadda da wannan labarin ya je ya ta tafka sabo yana cewa ai an riga an yafe mashi. Ina fata an gane. Yawwa, kaga yanzu kamar mu da muke kullum aikin makaratun Alkur'ani yau da kullum, sai ya zamto baka da ma lokacin da zaka je kai wani abun sai karatun Alkur'ani. To wani kuma Allah ya hore mashi wadata, zai iya zuwa ya aikin hajji nan kowace shekara, kuma in bai je aikin hajji ba ma zai zo nan, yana nan zai yi azumin. To daga nan da yayi, tunda yana da halin da zai je duk abin da yake so na yi, in ya yarda da wannan hadisin zai je yayi, tunda ya san an riga an yafe mai.
Kaga hadisi na kwaɗaitar da musulmi su yi azumi don ya kusanta su ga Allah, shi kuma ya zo yana nuna cewa wai hadisi ya ɗaurewa mutane gindi su yi azumi don su ci gaba da laifuffuka. Allah ya tsare. Daga cikin abin da ke nuna haka maganar da na faɗa, ku jira ku gani abin da nake so in ba da misali da shi kan ina ganin ko matsalan tambaya ne aka mai akan wasu abubuwa. Bari ku ji abin da yake faɗa lokacin da aka tambaye shi, ko matsalar sahu ne ko suratul Fatiha ne, wani ya mai tambaya akan matsalar sallah. Bari ku ji abin da yake faɗa. Da ya ku ji. Bari ku ji abin da yake faɗa.
Lokacin da na zo ga sallah.
Na'am.
Shin idan na yi ikama na tayar da sallah, dan fara karanta Fatiha ne ko kuma kaka zan yi?
Na'am. Eh, ai ka san dama da Allah.
Ku ci tambayar da aka mai. Na farko dai suna yin iƙama a sallah, ba kuma inda Allah ya sa su su, kuma suna kiran sallah da lasifika. A dai Kaduna ban sani ba ko sun daina. Ku ji tambayar da aka mai, dan Allah ku saurara ku ji amsar da
Tambaya ta biyu shine, shin lokacin da na zo ga sallah,
Na'am.
shin idan na yi ikama na tayar da sallah, dan fara karanta Fatiha ne ko kuma kaka zan yi?
Na'am. Eh, ai ka san dama.
Kun gani lokacin da mutum, bari mu sake dawo da shi ku ji tambayar.
Tambaya ta biyu shine, shin lokacin da na zo ga sallah,
Na'am.
shin idan na yi ikama na tayar da sallah, dan fara karanta Fatiha ne ko kuma kaka zan yi?
Na'am. Eh, ai ka san dama da Allah ya ce maka faqra'u ma tayassara min alquran, ku karanta abun.
Kun ga tambayar da aka mai. Bari mu sake dawo da shi ku ji tambayar.
Tambaya ta biyu shine, shin lokacin da na zo ga sallah,
Na'am.
shin idan na yi ikama na tayar da sallah, dan fara karanta Fatiha ne ko kuma kaka zan yi?
Na'am.
Kun ga tambayar da aka mai. Wanda ya zo zai iƙama ya tara sallah, mai zai fara karanta? Sai ya ce Allah ya ce faqara ma tayassara min alquran. Amma ku
Ai ka san dama da Allah ya ce maka faqra'u ma tayassara min alquran, ku karanta abun da ya sauƙaƙa daga cikin Alqur'ani. To shi kuma duk wanda ya karanta Alqur'ani a duniya, to ba abun da ya sauƙaƙa a wurin shi farko kamar Fatiha, dan ita mutum yake fara karantawa.
Na'am.
Amma tambayar, waye ya ce a fara karanta Fatiha a sallah bayan iqama? Dan ta zo ita ce a farko, waye ce kuma ita za a fara? Shi Allah cewa yi faqara umma tayassara min alqur'ani.
A karanta duk abin da ya sawwaka daga cikin Qur'ani. Ina ne aka samu wajibcin cewa dole Fatiha za a fara karanta? A ina aka samu wannan? Bari ku ci.
Saboda haka mutum ya karanta abin da ya sauƙaƙa na Alƙur'ani. Idan mutum ya karanta Fatiha, duk abin da ya sauƙaƙa a wurin shi kuma ya karanta.
Ko kun lura nan wayo da aiki da hadisan manzon Allah ne da wayo? Saboda sunnan manzon Allah ita zo ta nuna mana cewa iqama bayan kiran sallah, in an yi kabbara an fara sallah, me za a karanta? Fatiha, sannan sai sura. Wanda annabi ya aiki da faɗin Allah da faƙara umma ta yassara min alquran din aka ruwaito, sai suka ce ba su yadda ba. Amma tambayar da muke yi, yayin da Allah ya bada wancan umarnin ya ce faqara umma ta yassara min alquran, a ina ne kuma ya bada umarnin cewa dole Fatiha ita za a fara karanta a sallah? In mun ɗauki wannan mazhabin nasu, faqara umma ta yassara min alquran kenan da in ma ya kabbara, wanda na sha faɗa, kabbara sai dai su haɗa, wanda jahilci ne. To yanzu in na kabbara in zan fara kenan, tunda Allah ya ce faqara umma ta yassara min alquran, ko ina fa ina iya karanta, ba sai na fara sallah ba da Fatiha ba, in za a bi wannan ka'ida. In ko da Allah ya ce faqara ma tayassara min alqur'ani, in akwai inda Allah ya ce dole da Fatiha za a fara a Qur'anin, to muna buƙatar gurin. Rashin samun wannan gurin kuka yarda cewa kuma karanta Fatiha wajibi ne, wannan ya nuna mana cewa lallai kuna aiki da sunnan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam.
Wannan daidai ne. Dama abin da ke cikin karatun sallah, Allah ya utlu ma uhiya ilayka minal kitabi, ka karanta abin da ya sauƙaƙa a wurinka minal kitabi na alqur'ani, sannan wa aqimi salata, sai da sallah. Da aka ce utlu
Kenan kaga utul ma uhiya ilayka min alkitabi wa aqimis salat, kenan lokacin da aka yi kabbara ba a riga an tsaye da mai ba. Utul ma uhiya ilayka min alkitabi wa aqimis salat, sanda aka riga aka yi kabbara har yanzu ba a tsaye da wa ba, ba a tsaye da sallah. Saboda haka karatun Qur'ani daban, sannan tsaye da sallar daban, in an fahimci abin da yake nufi.
To yanzu tambaya.
Ilayka minal kitabi, ka karanta abin da aka yi maka wahayi minal kitabi na littafi. Menene aka yi wa Annabi Muhammad wahayi?
Shine Alqur'ani mai girma.
Utlu ma uhiya ilayka minal kitabi, ka karanta abin da aka yi maka wahayin nan na Alqur'ani. Sai aka ce wa aqimi salata. Kenan in mutum ya zo karatun sallah zai karanta Alqur'ani ne, dan an ce ka karanta abin da ya sauƙaƙa na Alqur'ani sai ka tsaye da sallah.
Ka karanta abin da ya sauƙaƙa na Qur'ani sannan ka tsaye da sallah. Da haka yanzu har yanzu in kai kabbara baka fara sallah ba. Sannan idan ka fara karatun Qur'ani a sallah, har yanzu ba baka fara tsaye da sallah ba. Domin karatun Qur'ani daban, tsaye da sallar daban. Tunda Allah ya ce utul ma uhi ilayka min alkitabi sannan wa aqimis salata, ka tsaye da sallah. Da haka har yanzu in kai kabbaran, in ka fara karanta Fatiha ko ma ta yassara min alquran, har yanzu fa baka fara fatsi da sallah ba fa. Kenan karatun Qur'anin daban, sannan kuma wa sallar daban, in an fahimci saƙon nasa. Bari mu
Inna salata tanha anil fahsha'i wal munkar wala zikrullahi akbar. Wannan shine. Na'am.
To yanzu kun fahimci a nan gurin tambayar da aka mai daban, amsar da ya bayar daban, ba tambayar da aka mai ba. Kuma dan Allah yanzu wannan tambaya ce da ilimi da hankali ne da ta ce zai iya karɓar ta. Tambaya aka ma da ka ce Fatiha za a fara karantawa, ana buƙatar ka kawo inda Allah ya ce ita za a fara karanta. Sai ya kawo utul ma'uhi ilayka min alkitabi da faqra umma ta yassara min alquran. Utul ma uhi ilayka min alkitabi wa aqimis sala, kaga sai an karanta Qur'ani sannan za a tsaya da sallah, wanda ya nuna nan gurin karatun Qur'anin daban, sallah daban. Da haka koda mutum ya shiga ya fara ya karanta Fatiha, ya karanta sura, to har yanzu Qur'ani yake karanta ba, bai fi fara sallah ba fa. Sai ya gama tukunna sannan zai zo ya fara wa, sannan zai zo ya fara sallah. Wannan shine abin da shi yake faɗa, wannan ɗan ƙalaƙatan ɗan tatsina. Saboda haka wannan shine sunan da muka sa masa, wakilin arna. Yawwa, ya zo ya shigo musulunci Da rigan musulunci, amma kuma fa wasu mutane yake wakilta wajen rusa addinin manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. Shi yasa ka koma ka gani, ba wanda suke jinjina mai suke yaba mai kamar shi, kamar su, saboda sun san aikin da ya kamata su su tashi su yi na baje addini. To ga wani an samu yana yi, kuma komai yana da lokaci da izinin Allah subhanahu wa ta'ala. Saboda haka wannan na ba da misali ne daga cikin misalai. Sannan akwai tambayar da aka mai akan sahau, wanda in na ci gaba da kawo irin waɗannan da izinin Allah za ku ji amsar da ya bayar. Allah subhanahu wa ta'ala ya tsare mu ya kuma tsare mana imanin mu. Irin waɗannan abubuwan suna nan da yawa, mutane su yi haƙuri. Wallahi abubuwa ne muka je muka ɗauko su waɗanda suka yi mana yawa, musamman wanda ya sani daga cikin abin da ya dame mu kwanan nan ko a cikin shekarun nan shine yaya za a yi arewacin Najeriya ta zauna lafiya. Shine babban abu. Wannan aikin da muka ɗauko yana cikin ababen da suke ci mana lokaci. Abu na ƙarshe da zan saba wannan kuji
Guda uku ne. To ka san wani zai iya kalmar shahada ce inna lillahi wa inna ilaihi.
Bari ku ji shiga cikin musulunci.
Gashikan musulunci guda uku ne. To ka san wani zai iya kalmar shahada ce inna lillahi wa inna ilaihi. Kaji sun ma cire guda biyu, shika-shikan musuluncin nan guda biyar sun ma cire biyu, yanzu sun ce babu su.
Ƙwarai ko.
Saurara ka ji. Ai guda biyar ɗin da malamai suka kawo suka ce shika-shikan musulunci ne. Wanda suka kawo Alaramma, na farko sun kawo kalmar shahada.
Ƙwarai ko.
Ko? Sannan sai suka kawo sallah, sai suka kawo zakka, sai suka kawo azumi, sai aikin hajji.
Biyar kenan.
Su ne ƙwara biyar da suka kawo ko? To daga cikin shika-shikan musulunci suka ce wannan su ne shika-shikan musulunci. To akwai manyan abubuwa ba mu ji sun kawo su ba. Na farko, biyayya ga uwa da uba.
Ƙwarai ko.
Ba su kawo shi cikin shika-shikan musulunci ba. Shi kuma
To jama'a kun ji, yawa yanzu an samu wani shishiken musulunci a wajen musussuka. Saboda haka yanzu har biyayya ga uwa da uba yana daga cikin shika-shikan musulunci. Bari mu
Allah da ya fara fidda kanshi ya ce wa qadara rabbuka alla ta'budu illa iyyahu, sai ya ce wa bil walidaini ihsana.
Ƙwarai ko.
Ya ce uwa da uba a kyautata musu, ya baka kawo su a nan ba? Sannan ɗungurum aure wanda shi zai sa ma kai ka zo duniya.
Ƙwarai ko.
A cikin shika-shikan musulunci ya aka yi ba su sa batun aure ba?
Kun ji jama'a. Saboda haka a cikin shika-shikan musulunci akwai uwa da uba. Sannan a cikin shika-shikan musulunci akwai aure. Ya aka yi ba sa su ba? Don haka ne shika-shikan musulunci duk abin da Ƙur'ani ya faɗa yana da kyau, to sai a saka shi, shi ma yana cikin shika-shikan musulunci. Bari mu ji, bari mu ji.
Eh? Shin musulunci yana yiwa ana shan giya? Mutum ya sha giya, ya zina, ya ƙarya, ya sata, ya caca. To duk ba su ce wannan abun a ba su yana cikin shika-shikan musulunci ba. Eh? Don haka kitso ne suka yi da kwarkwata.
Ƙwarai ko.
Kuma sai a ce duk malaman duniya sun yi ittifaki kan wannan magana. To ya kai ni ba a zo wurina na ittifakin ba, ko ni ba malami ba ne?
Kun ji, wai wannan shine malamin da in za a ittifaki wanda bai iya bambance tasgiri na ɗalibun wailin, shine wai malamin da za a zo wai in za a ittifaki sai an zo an saka shi a ciki. Eh, ka ji malamin da muka buga da shi daga nan ya ƙi yadda ya sake yin muƙabala da kowa, wai shine wanda ya zo in za a ittifaki wai sai an zo an same. Eh, kaji wanda bai da hazzu na ilimi, ai karatuttukan sana nuna haka ai. Wai shine wanda wai in za a ittifaki wai sai an zo an saka shi daga ciki. Bari ku ji Allah.
Na haddace Qur'ani.
Gaskiya ne.
An dai zaɓi kawai da aka zaɓa aka ce su suka ittifaki.
Kaji ya haddace Qur'ani, ko shakka ba ma yi, haddace Qur'ani falala ne, amma ba duk wanda ya haddace Qur'ani ba ne haddace Qur'ani ya zama masa alkhairi. Dan kafin zuwa Malam Bakar Goma mutum nawa ne suka haddace Qur'ani kuma tsafi suke yi da shi? Eh, bari mu ji.
Ni ai ba a yi min magana ba. Sannan malamai dubu nawa ne ba a yi magana da su ba, sannan ma ba a haye su ba.
Ƙwarai ko.
Sannan wasu kuma sun riga sun rasu, kamar sahabban manzon Allah. Kaf sahabban manzon Allah sanda suke ake rubuta littattafan nan a ce an yi ittifaki, sahabbai gaba ɗaya sun rasu aka yi abun, ba a je wurin su suka yi ittifaki ba. To sannan ittifaki na ƙarshe a je wurin annabi ya yi ittifakin.
Ya ji wai ittifaqi. Miskini yanzu in ka tambaye shi alfarqu bainal ijma'i wal ittifaqi, bai iya bambanta maka me bambanci tsakanin al ijma'u wal ittifaqu. Shi yake cewa to annabi da wa zai ittifaqi in ba shirme da hauka ba da rashin to tunda ya zai ce uwa da uba da aure da ya kamata su shiga cikin shika-shikan musulunci, kaga ai magana ta lalace. To bari mu ji.
Ba a je wurin shi ba, kawai sai a ware wasu haka kawai a naɗa masa rauni a ce wasu sun yi ittifaki, suka yi ittifaki ina? Ko kuma wani hukuncin a ce to nan wurin malamai ai sun yi saɓani, to su buga mana, ina ruwana.
A to ku yanzu da kuke saɓani iku iku har akan sallah ma, ya ba ku buga ba? Ai mun san Sale yana neman ka a zo ai muƙabala akan sallah, dan ya kira ku ku ƴan raka'o'i ya ce mushrikai ne, ya ba ku buga ba da kuka saba? Eh, har muƙabala an sha za a yi da kai, sai ku turo wani tsoho, haka suka ce. Eh, Allah ya kiyaye.
Wai malamai sun yi saɓani kan wannan abu, mu ji sun yi buge-buge, adama ba doka Allah ba ce. Ina fata an gane. Sai Allah mai girma ɗaukaka ya ce walau kanu, da sun kasance, yu'minuna billahi, suna yin imani da Allah, wan nabi, da annabi Muhammad, wama unzila ilaihi, da abin da aka saukarwa manzon Allah, mattakhazuhum awliya, da ba su riki waɗancan kafiran a matsayin masoya ba, walakinna kathiran minhum fasiqun, sai dai da yawa daga cikin su fasikai ne. Muna fata Allah shi kara mana nasara, lafiya mana dukkanin kurakuran mu. Bari mu gangara alaran ma wurin masu kiran waya. Barka da shigowa. To ka kashe dai ka sake kira kawai. A yi magana za mu ji ka, yi magana daga murya, na ga kamar ka ta dagu. Kai magana, muna tare.
To kun ji, saboda haka na an samu shika-shikan musulunci da aure da iyaye duk suna ciki. Kuma yanzu wannan in ba rena mutane ba, wai shi zai ce wai in za a ittifaqi wai ya ba a zo an same shi ba. Wai zai ana iya shege a ƙasar na wallahi. Allah subhanahu wa ta'ala ya sa mu dace. So ai haƙuri, wasa wasa na fara abin nan, na ja lokaci na kai wajen 11:30. So Allah maɗaukakin sarki, kwana biyu tunda yanzu na ɗan samu lokaci, ina ganin kafin in dawo abubuwa su gaba da manya, akwai iskanci da ya da dama zan ɗauko su in baje su a gidan karatu, kar ya ɗauka cewa ba amsar da za a bashi. Kuma wallahi tallahi bai iya zaunawa a tattauna da shi tun daga lokacin da ya fara tattauna da mu. In ƙarya ne a tambayi Fu'ad. Shi yasa yana daga cikin ƙoƙarin da Fu'ad yake, Allah ya saka min da alheri. Duk wani wanda bai taki gaskiya ba a aƙidarsa ba zai iya kare ta ta fuskar dalili ba. Wala ba zai iya zama gurin nan ba. Kwanan nan ba wasu ƴan ƙalaƙatan sun ɓulla can ba. Ku je ku bincika ku ga yadda aka ƙare da su. Za ku gani. Alhamdulillah, zaman mu a gurin sanda muka zauna, wallahi ba mu ba aƙidar sunna kunya ba gurin kare ta. Allah madaukakin sarki ya samu dace, ya samu gama da wannan duniya lafiya. Magana ta ƙarshe, zan miƙa saƙo ne na ta'aziyya da kuma jaji zuwa ga 'yan uwanmu da ke jihar Naija Makwa. Muna cewa inna lillahi wa inna ilaihi raji'un, inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Abinda ake faɗa na adadin mutane da suka mutu 'yan uwa a Makwa ta jihar Naija, abin ya wuce hankali. Kusan wata irin ambaliyar ruwa ce Allah subhanahu wa ta'ala ya turo ta daga ruwan sama wacce ba a saba gani ba. Kaga gidaje da gine-gine lokaci ɗaya Allah ya turo ruwa duk ya kwashe su ya gaba da su. Na ga mutane ababen tausayi. Kaga akwai wanda na gani matansa da matarsa ɗaya da 'ya'yansa takwas, su tara, ko ɗaya ba wanda ya sha. Allah subhanahu wa ta'ala ya rusa gidan gaba ɗaya. Jama'a, yau ga magidancin da aka waye gari yana da 'ya'ya takwas da mace ɗaya, a waye gari a ce ba matar ba 'ya'yan lokaci ɗaya, gidan ma ruwa ya zo ya rushe shi, bayan ya rushe ya kwashe ya tafi da shi. Wallahi wannan abin yana da mugun tayar da hankali.
So farko ina miƙa saƙo na ta'aziyya da jaje zuwa ga mai girma gwamnan jihar Niger. Wannan abu da ya faru a jihar ka na ibtila'i, muna roƙon Allah subhanahu wa ta'ala al'ummar da ta mutu cikin wannan abun Allah ya ji kanta, Allah ka yi musu rahama, Allah ka karɓe su a matsayin shahidai. Nan waɗanda kuma wannan ibtila'in ya afka, waɗanda suke da rai, muna roƙon Allah ta'ala ya mafita. A matsayinka na shugaba jagora a wannan jihar da Allah ya ɗora maka nauyi, Allah ya shige maka gaba, yi maka jagora, ya riƙo da hannunka wajen warware matsalolin mutanen nan da taimakonsu da agaza musu da kuma neman musu mafita. Amma ko shakka babu, al'umman nan da abin nan ya faru, duk wanda ya ga yadda abin nan ya faru da yadda mutane suka koka, za ka fahimci suna buƙatar gudunmawa da taimako. Muna roƙon Allah subhanahu wa ta'ala ya taimake ka, ya maka gudunmawa wajen warware matsalolinsu. Yan uwa, waɗannan su ne abin da zan faɗa akan wannan wakilin arna ɗin a yau, sai kuma in mun haɗa a karo na gaba. Abin da na faɗa daidai Allah ka ba mu lada, wanda ne kuskure Allah ka yafe mana. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.